Barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Sharhi TV. Inda mai sauraro, a yanzu haka kai tsaye daga wajen dinar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da fitacciyar mawaƙiyar nan, ko kuma in ce fitacciyar jarumar nan ta masana'antar Kannywood, wanda aka ɗaura auren su a jiya Juma'a a garin Maiduguri. Ma'ana Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira a yanzu sun zama angwaye. Inda a yanzu haka fitaccen mawaƙin Hausa, wato kuma Hamisu Breaker, shi ma ya samu gayyata zuwa wajen dinar, inda a yanzu haka ya gwangwace su da sabuwar waƙa mai taken "Aisha Ki Kula Mana da Rarara". Domin sauraro, wannan waƙa ta yi matuƙar daɗi. A yanzu haka sai ka gyara zama ka biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo namu da muke tafa da shi a yanzu haka, don mu samu ka cikakken bidiyon yadda aka gudanar da ɗaurin aure da kuma dinner da kuma kai amarya da aka yi a yau ɗin nan. Wanda mai sauraro, tabbas abun farin ciki ne, inda masoyan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira suke taya su son barka da murna. Amma kafin nan dai, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha mai albarka, muna roƙon ku kada ku manta ku dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku dinga samun bidiyoyinmu waɗanda za mu dinga kawo muku a koda yaushe. A yanzu haka dai ga wani cikakken bidiyo dai daga bakin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, ku saurara dangane ku ji dalilin da ya sanya shi faɗawa soyayya da mawaƙiya Aisha Humaira, fitacciyar yarinyarsa wacce har ya ji yana so ya aure ta. Wanda a yanzu haka dai ga bidiyon nan ku kalla, sannan idan kun kalla ku yi mana comment a ƙasan bidiyon domin jin ra'ayinku akan wannan batu na Dauda Kahutu Rarara ɗin da ya yi.
Masu kallo, kamar yadda kuke gani daga wajen ɗaurin auren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kenan, wanda ya samu halartar manya-manyan 'yan siyasa da al'ummar gari wanda suka zo domin taya shi murna. Da dai Rarara ya kasance ɗaya daga cikin mawaƙan siyasa, amma shi ma za a iya cewa ya baza capacity a wajen ɗaurin auren shi. Sai dai tun lokacin da aka ga wato wasu rubutuka da suke bayyana a shafukan sada zumunta, wanda ake bayyana cewa a yi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara zai aure abokiyar aikinsa, wato Aisha Humaira. Hakan ya sa mutane suka dinga saka shakku, amma har sai da yaran Rararan ta ɓangaren social media suka fito suka dinga bayyana gaskiyar lamari, sannan mutane suka yadda, tare kuma da wasu bidiyoyi da aka gani da washe gari, wato a yau kenan, wanda ake ganin mawaƙin tare kuma da amaryar tasa sun hau jirgi sun tafi garin Abuja, daga nan kuma sai suka wuce zuwa jihar Maiduguri.
Sun gan shi a zahiri, babu wannan ya aka ce wannan ya aka ce alaka da mutane ko zama da mutane lafiya, shine ya nuna muku abin da kuka gani yanzu wannan abin.
Bayan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da aka zanta da shi bayan kammala ɗaurin aurensa da Aisha Humaira, akwai wato mataimakin shugaban majalisar dattijai, wato Barau I Jibrin Maliya, shi ma ya halarci ɗaurin auren, sannan kuma ya tofa albarkacin bakinsa bayan gama ɗaurin auren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara.
Allah subhanahu wataala kan cewa za a samu zaman lafiya. Kuma insha Allah baɗi war haka za a gayyace mu zo a yi bikin sunan Allah ya insha Allah.
Ku na dattawa, wani shawara za a ba su?
Ai shine yanda Allah ya sa yanzu aka shigo wannan tsarin aure ake murna, to so muke abin ya dore ya zama kullum kamar rana ce ta yau. Ya zama rana ce ta yau kullum, kada a ce ai an yau an daɗe kaza, a'a, kullum soyayyar nan ta ƙara ƙarfi, danƙon soyayya ta ƙara ƙarfi, kuma a ci gaba akan wannan tafarki insha Allah. Na'am. Ai to ai ya nuna wato yanda yake da tare da mutane, alama ce ko in ce nuni ne akan yanda yake zama da mutane lafiya. Ai ka san shi na mutane ne, mutum ne na jama'a, to shi sa ga mutane ga nan ko ta ina an zo